Shugaban gamayyar jami'o'in Maryam Abacha American University, Farfesa Adamu Abubakar Gwarzo, shine wannan kira ga gwamnatin tarayya da ta sanya sunan marigayin dattijo kuma ɗan kasuwa Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata a cikin ɗaya daga jami'o'in da ke arewa maso yammacin ƙasar nan, domin dai tarihi ya dinga tunawa da shi, haka zalika 'yan baya. Farfesa Gwarzo ya ƙara da cewa sanya sunan marigayi Ɗantata zai ƙara sanya nutsuwa da kuma ƙaunar bibiyar tarihin marigayin, har ma dai da ƙarin nagartattun mutane da suka wanzu a jihar Kano da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Farfesa Gwarzo ya ƙara da cewa babban fatansa gwamnatin tarayya ta saurari wannan kira ta kuma yi aiki da shi ta hanyar sanya sunan marigayi Alhaji Aminu Ɗantata a ɗaya daga cikin jami'o'inta da ke arewa maso yammacin ƙasar nan. Shugaban gamayyar jami'o'in na Maryam Abacha ya kuma ƙara da cewa yin hakan wani yunƙuri ne na ƙara inganta ilimi da kuma dabarun koyo da koyarwa a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya, domin ɗalibai da kuma 'yan baya da za su zo nan gaba su amfana. Ya ƙara da cewa idan aka yi la'akari da irin gudunmawa da kuma tallafin da marigayin ya bayar a harkar ilimi, wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Da ko babu komai, hakan ke nuni da ɗaya daga cikin abin da marigayin ya shafe rayuwarsa yana tallafawa harkar ilimi, wannan zai taimaka wajen ci gaba da tunawa da shi. Gwarzo ya ci gaba da cewa sanin kowa ne a tarihin marigayin ya tallafa wa ɓangaren ilimi, kama daga ɗaliban kansu har ma da harkar koyo da koyarwan da kuma malaman, duka dai ta cikin gidauniyarsa ta Ɗantata Foundation, wanda hakan ya haifar da tallafa wa ɗalibai da kuɗaɗen makaranta, har ma dai da sauran taimakon da ya yi wa harkar ilimi ba wai a jihar Kano kaɗai ba, har da Najeriya baki ɗaya. Yana mai cewa tarihi zai ci gaba da tunawa da marigayin a matsayin shugaban jami'ar Alƙalam da ke can a jihar Katsina. Shugaban gamayyar jami'o'in ta Maryam Abacha American University ya kuma ƙara da cewa ire-iren waɗannan mutane da Allah ya albarkaci jihar Kano da su ba su da yawa, a don hakan ne ma yake fatan gwamnatin tarayya za ta saurari wannan kira da ya yi, wanda hakan zai ƙara bunƙasa harkar ilimi ba wai a jihar Kano da Najeriya kaɗai ba, har da yammacin Afirka, wanda suke fata gwamnatin da ta sanya sunan marigayin a ɗaya daga cikin jami'o'inta da ke arewa maso yammacin ƙasar nan, domin dai ɗalibai da waɗanda za su zo a nan gaba su ci gaba da amfana.